اللهم ارزقنا القناعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin da ake yi wa laƙabi da Masjidu Abi Huraira, a kuma cikin wannan gari na Bauchi. Bahaushe ya ce Bauchin Yakubu ne, kuma na ce Bauchin Izala da Sunna. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine taya wato ɗaya daga cikin 'yan uwa, kana iya kiransa ɗa, kana iya cewa ƙani, kana iya cewa aboki, duk abin da ka faɗa ya yi.
Murna ta karuwa ta aure da Allah maɗaukin sarki ya bashi da fatan alkhairi. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Wato shine Malam Mai. Na san ɗa ne a wajen takwaran Alaramma, Malam Ahmad Suleiman, amma ba Kano ba, Bauchi, Abu Huraira.
A haifo sojojin kundumbala na addinin Musulunci. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin Turnuku, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga gangaren Alaramma Ahmad Suleiman daga Kano, sai ta gangaro mana da shi. Daga nan amarya in ta ga dama ta bari haka, in ta ga dama ta ƙara, mu ba mu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Bayan na shigo, Malam Sadisu Bauchi sarkin wa'azi sai yake faɗa mun za mu tattauna akan haƙoƙin miji akan mata da haƙoƙin mata akan miji. Na ce masa wannan matsala tuni mun daɗe da kaɗe mata ƙura a cikin garin Bauchi. Maimakon mu yi mi'ara koma baya, bari mu fifa iya zawaidi. Akwai wata matsala da nake gani tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba lokaci da musulmai ke da buƙata ta kamar lokacin da muke ciki. Bisa wannan darasin ina masa take da in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Dalilin da yasa nake faɗin wannan magana, yan uwa, ya zama wajibi zuwa gare mu mu yawaita tuba mu koma zuwa ga Allah. Ba lokacin da muke buƙatar daidaitawa da Ubangiji da sulhuntawa da Allah kamar wannan lokaci da muke ciki. Idan kuka lura, musulunci barazana ta ko'ina ta mashi yawa. Kafircin duniya da shirkar duniya da bid'ar duniya da shi'ancin duniya sun haɗa kai. Suwa ake kawo hari? Shine ya za a ga bayan Ahlus Sunna. Da ƙarfin tsiya ba mu iya ƙwatar kanmu, domin Ahlus Sunna ba abin da yake takama da shi sai wannan addinin da ya riƙe. To amma idan muka tuba muka koma zuwa ga Allah, muka sulhunta da Allah, muka daidaita, za mu sha mamaki. Allah Maɗaukakin sarki zai nuna mana shine Allah. Kuma ku lura daga aikin hajji da aka yi na bana, ban taɓa ganin aikin hajji da alhazan Najeriya suka rinka kuka suna komawa zuwa ga Allah ba kamar wannan aikin hajji. Amina na ga abubuwan sha'awa da yawa. Na zauna a tent A, inda duk wani ɗan wuru-wuru da ke Najeriya a wurin yake zaunawa. Kuma manyan ƙasa duka a wurin suke. Ana wa'azi na kan yi mamaki, waɗanda kake gani manya-manya da a nan Najeriya ganin su aiki ne, duk za ka gan su a zaune suna sauraron wa'azi. Kowa ya sun koyar da kai, wasu ma hawaye na zuba a idanunsu. Sun gane da dukiya da ƙarfin mulki da fawa duk bai iya wadatar da su. Kuma an gane bala'in ba mu talakawa kaɗai ya shafa ba, yadda ya gangaro in ba Allah ya tsare ba, kowa ma abun sai ya shafe shi. Allah ka tsare mu, ka tsare musulmai, ka tsare sunna, ka tsare Ahlus Sunna. Wannan abu da na gani ya ban sha'awa. Mun zagaye tanti tanti na alhazai, duk inda ka je abin da zaka samu ana wa'azi, ana neman gafarar Ubangiji, ana ambaton Allah, ana yi wa Annabi salati, ana tuba zuwa ga Allah, ana Allah ka kawo wa Najeriya mafita. Yadda aka matsa wa musulmi, Allah ka kawo wa musulunci da musulmai mafita. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da komai, taimakonka kaɗai muka dogara da shi ya Allah. Ba mu da guru, ba mu da laya, ba karhu, ba daga, ba baro uwa uba, ba daushe tsini, ba kaskaifi, ba kaudabara.
Babu abin da muke da shi sai kai Allah, kai kadai ne muka dogara da kai ya Allah. Ba mu da bindiga, ba mu da bom, ba mu da nukiliya, ba mu da atilare, ba mu da, ba mu da, ba mu da. Amma Allah mun san muna da kai, Allah ka kawo mana agaji. Kuma Allah ya fara kawo ko bai fara kawo ba? Ya fara kawowa. Sai an je an kulla sharri, an kulla munafurci, an kullo, an kullo. Wani aiki sai Allah. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, idan za mu tuba zuwa ga Allah, mu sulhunta da Allah, za mu sha mamakin taimakon da Allah zai mana. Wato Allah banda shi babu wanda ya san adadin rundunarsa. Ɗan adam ba kowa ba ne, sai ka kashe zaki sauro ya kashe ka. Wannan shi zai nuna maka ƙarfin iko na Ubangiji. Saboda haka akwai buƙatar mu kalli tuba da muhimmancinta da sharuɗanta da yadda ya kamata ta zama. Wataƙila idan muka yi ta tuba zuwa ga Allah, aƙida ce ta musulmi, duk bala'in da ya same shi ba haka kawai Allah ya ɗora mashi ba, shi ya jangwalo wa kansa bala'i. Wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Walau yu'akizu Allahu nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Allah sarki.
ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Idan deadline ya zo.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin. Ya ku bayin Allah, duk wata musiba da kuka ga ta same ku, Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, to da abin da hannunku ya jangwalo ne, inji Allah. Hannunku ne ya jangwalo. Wannan musibar da muke ciki, wa ya jangwalo mana? Mu muka jawo kanmu. Mafi karanci ka ce wasu daga cikinmu suka jawo mana. Allah ka ji tausayi mu ka gafarta mana. Allah ya ce kun ma isa wa ya afu an kathir. Allah yana yafe da yawa daga cikin taɓargazar da kuka mashi. Ba wai duk abin da kuka yi mashi ne yake ba da martani nan take ba. A akwai da yawa da Allah ya yafe. Da a ce zai kama ku da dukkan laifin da kuke mashi, Allah ya ce da bai bar wata dabba da take rarrafe akan ƙasa ba. Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahr. Banna ta bayyana a tudu, ta bayyana a kwari, in ji Allah. Amma me ya jawo banna ta bayyana? Allah ya ce bima kasabat aidin nas, da abin da hannayen mutane ya jangolo. Ku da kanku ne kuka jangolo bala'in har bala'in ya faɗo a cikinku. Dan me? Ta kaka kun ce kun gane addini, kun ce ku musulmai ne, kun ce kun yarda da Qur'ani, kun ce kun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk shekara kuna zuwa aikin haji, kun ga Ka'aba, kun yarda ɗakin Allah ne, kun je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga kabarinsa, kun yarda a nan ya rayu, a nan almajiransa suka rayu. Amma sai kun gama kun dawo, a cikinku ake samun mazinata, a cikinku ake samun 'yan luwaɗi. Zinar babu inda ba a yin ta. Ɗan boko a ofis ya yi zina, a banɗaki ya yi zina, a kan kujera zina, a kafet zina, zina, zina.
Maza zina, mata zina. Je ka Abuja, akwai inda samari ke layi. Samari su yi layi, matan manya su zo su rinka ɗauka. Yadda ka san karuwa 'yar good evening, to akwai karuwi ɗan good evening. Wani irin bala'i ne wannan? 'Yan luwaɗi sun cika ƙasa, har da ƙungiyoyinsu da kulob-kulob ɗinsu. Mata 'yan maɗigo sun cika ƙasa. In an yi magana ka ji an ce matar wani babba ce, kaga wani babban mutum a ce ɗan luwaɗi. Yara ga sunan an lalata su, 'ya'ya maza samari ana kama musu hotel ana aje su. Wani irin bala'i ne wannan? Yaro ya je ana luwaɗi da shi, a faffarke masa dubura, a rasa yadda za a yi da shi. Kuma suwa suke yi? Waɗanda suka talauta al'umma suke amfani da wannan damar kuma su halakar da al'umma. A cikinku ake samun masu shan farfesun mutum. Ka je asibitoci ka ga yadda ake sata jarirai. Sai mace ta ɗau ciki wata 9, duk wahalan ciki, ta sha bala'in naƙuda, ta haifi jaririn, a haɗa kai da unguwar zoma a sace jaririn. Kuma shi kenan an gama. Wai me za a yi? Wani za a kai wa ya tsafi. Ku musulmai, a cikinku ake samun wannan bala'in. Malaman tsubbu da bokaye suna nan sun baje kolin su, suna ta zina da matan mutane. Na faɗa muku ɗan majalisar da ya dawo gida daga Abuja ya samu matarsa boka yana mata wanka da ruwan magani. Ta tube tsirara, wai boka yana mata wanka da bokitin ruwan magani. Tsirara haihuwar uwarta sun dulmudu, yana ɗebowa yana zubawa dalku da cuccuɗawa. Allah ya ce duk bala'in da ke faruwa bima kasabat aidin nas. Saboda me? Allah ya ce liyudhiqahum ba'd allazi amilu. Allah yana so ya ɗanɗana wa mutane bala'in sashin abin da suka aikata, ba gaba ɗayan shi ba. In gaba ɗaya laifin za a kama su da shi, babu wanda zai tsira. Allah ya ce yayi haka ko za ku gane ku dawo zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da wannan ne malamai suka ce idan aka ce at-tauba, abin da ake nufi ar-ruju. In an ce tuba, abin da ake nufi komowa. Da ka shiga daji, yanzu ka yi me? Ka sake dawowa. Malamai suka ce a istilahin yaren musulunci, idan aka ce at-tauba, abin da ake nufi ar-ruju'u min al-bu'di anillahi ila al-qurbi ilaihi. Da ka yi wa Allah nisa, yanzu ka dawo ka matso kusa da Allah, shine abin da ake cewa tuba. Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Allah madaukin sarki sai yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Alaramma, a Suratul Tahrim, in ka doshi bakin boda, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Me Allah zai mana mun tuba?
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Nuruhum.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce tubu ila Allahi, ku tuba zuwa ga Allah. Taubatan nasuha, tuba zaren bunu. Idan ka kama bunu ka zaro ka jawo, in an ce ka mai da shi, zaka iya maidawa? Dabba idan aka tatsi nonanta sai aka ce a maida nonon, zai iya komawa? Jariri idan uwarsa ta haife shi sai aka ce a sake maida shi ta inda ya fito, za a iya maida shi ya koma? Wannan ita ce ake cewa taubatan nasuha. Ita ce tuba irin wacce Allah madaukin sarki yake so ku yi. Malamai suka ce taubatan nasuha tana da sharuɗa guda uku idan laifin tsakaninka da Allah ne. Shar'i na farko shine al-iqla'u anil ma'asi. Laifin da kake aikatawa ka daina fil hadir, nan take lokacin da ka gane cewa laifi kake aikatawa, Abin da kake aikata wannan Allah baya so, Allah bai yarda da shi ba, nan take ka gaggauta tuba. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa at-ta'anni fi kulli shay'in hasanun illa fi thalathi kisalin. Bi a hankali a hankali a duk cikin lamari yana da kyau. Yace sai dai a wurare guda uku, a nan ba a bi a hankali, wal fauru da gaggautawa, nan take ake so ka yi. Menene abubuwa guda uku? Yace as-salatu li waqtiha. Idan lokacin sallah yayi ba a so ka tsaya kana ta'anni, kana jinkirtawa, ana tashi ka yi mana, yana to ku bari mana abi a hankali, ana tashi ka yana cewa ai zan yi, ba a yarda da wannan ba. Idan Allah cikin ikonsa ya karɓi rayuwar wani bawa, to ana so a gaggauta binne shi. Sannan sai tuba. Yayin da kake aikata laifi ka gane Allah ya hana, to ana buƙata da gaugawa ka tuba. A wayannan wurare guda uku nan ne ba a buƙatar jinkiri. Saboda haka a samu al-iqla'u anil ma'asi fil hadir. Nan take lokacin da ka gane abin da kake aikata ba mai kyau ba ne, to ka ciratu ka daina. Bayan wannan fa ya ce wan nadamu ala ma badara fil madi. Sannan ka yi nadama akan abin da ya rigaya daga gare ka a baya. Ko da yanzu ka daina aikatawa, akwai wanda da tsohon mazinaci ne, daga baya aka yi masa wa'azi ya tuba, yanzu ya daina zinar, amma duk inda aka zauna taɗi bai da taɗi banda taɗin zinar da ya a baya. Da an fara magana ce kai saurara ka ji, ka ganin nan billahi lazi a can baya wani ƙwallon shege ne. Ya ce ba zan manta ba lokacin da muke Lagos ko muke Anacha, ai sai rinka lissafa maka matan da ya zina da su wata rana. To kaga wannan baya nadaman abin da ya aikata a baya. Irin wannan tubar ba a kiranta taubatan nasuha. Ana so duk lokacin da ka tuna abin da ka aikata mummuna din, a ga hankalinka ya tashi, ka sake dawa cikin nadama, ka ƙara jaddada istighfari saboda kana neman gafarar Allah maɗaukin sarki. Bayan wannan fa wal azamu ala alla ya'uda ila al ma'asi fil mustaqbal. Sannan ka kudurce a ranka cewa wannan laifi ba ka ƙara aikata shi a cikin abin da ya saura a rayuwarka. Akwai wanda da mazinaci ne saboda yana da kuɗi, yanzu sai talauci ya zo ya murƙushe shi. Tunda bai da kokobo, ba wacce za ta yi ya zina da ita dan bai da abin da zai bata, sai ya daina. Amma ya daina ne saboda babu yadda ya iya. Da zai ga wata yarinya yadda rariya ta wuce, sai ya cize yatsa ya ce ba matsala, there is time. Wannan tuba tasa ta zama tuba? Ba ta zama tuba ba. Duk da ya daina aikatawa, amma bai kudurce da yi wa Allah alkawari abin nan da yake aikatawa ba, ya daina aikata shi har abada. Ita ma wannan ba a kiranta wato ainihin wato at-taubatun nasuha. Malamai suka ce idan wato laifin da ka aikata yana da alaka da haƙƙin wani, ko ka cuce shi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka dake shi, ko ka zage shi, ko ka keta mutuncinsa, to dan ka cika wa'annan sharuɗa guda uku ba su isa ba, sai ka maida masa haƙƙinsa ko kuma ka nemi ya yafe maka. Idan aka samu ɗaya daga cikin wannan guda biyu, ka warware matsalar da ke tsakaninka da shi, sannan sai ka dawo ka cika wayannan sharuɗa domin ka warware matsalar da ke tsakaninka da Ubangiji. Malamai suka ce idan saɓon da kake yi ta fuskar dukiya ne, kai ma'aikacin gwamnati ne, ka yi ta sata kuɗin talakawa, aka sauke ka daga kan kujerar, kuɗin da ka sata yanzu baka da sisi da zaka biya, amma da ka ci daɗi saboda ka samu kuɗin banza, ka yi time mai, ka yi ɓulele. To yanzu ana buƙata ka yawaita azumin nafila, ka rage cin abinci, ka ƙara tsayuwar dare, ka yawaita azumin nafila, saboda wannan naman da ka gina da dukiya ta haramun, abin da za ka iya narkewa ta hanyar azumi da ibada ga Allah, ka samu narke shi saboda ka ƙara samun sassauci a lahira. Saboda kullu lahamin nabata mina suhuti fannaru aula bihi. Dukkan naman da ya tsiro a jikin ɗan adam a sanadiyar cin dukiya ta haramun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nama wuta ce wacce ta dace da shi. Shi yasa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu akwai bawan sai da ya rubuta wa makataba. Makataba shine ka ɗora wa bawa wani kuɗi da zai rinka kawo maka na tsawon wani lokaci, in ya gama kawo wato ya fanshi kansa ya zama ɗa, ka taimake shi kenan. Duk da haka idan bawan ya kawo sayyidina Abubakar abu, sayyidina Abubakar sai ya tambaye shi ina ka samo. Ranar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi da azumi, sai bawan ya kawo masa abinci a cikin wato wannan abu da yake kawowa. Sayyidina Abubakar abinka da ɗauki na mai azumi na cin abinci sai da ya manta, sai da ya loma ɗaya haɗe sannan ya tuna, sai ce kai ina ka samo? Sai bawan ya ce to gaskiya a zamanin jahiliya akwai mutumin da na taɓa yi wa bokanci, Ya ce lokacin bokancin ma dai ban iya ba dai, na damfare shi ne. To bai biya ni kuɗin ba. To kicibi sai na haɗu da shi fatara mai tada tsohon bashi, sai na ce biya ni kuɗi na, sai ya bani da kuɗin ne na siyo maka wannan abinci. Sai na Bakar radiyallahu anhu ya kalle shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce tabballaka laqad kitta an tuhlikani, tir da kai kingin kirska halakar da ni. Ya sa yatsansa a baki yana yunkurin wannan lomar tuwo, sai ya amayar da ita. Yayi yayi lomar tuwon ta ki fitowa. Aka ce ba za ta fito ba sai ka sha ruwa. Ya sa aka kawo masa ruwa, ya kwankwaɗi ruwa ya cika cikinsa tatil, ya yi overdose na ruwa. Sannan ya sa yatsansa a baki ya rinka yunkurin amai, sai da ya amayar da duk abin da ke cikinsa. Idon sai kada ya jajawur, zufa ta keto masa, rigarsa ta jike, fuskarsa ta yi shargab da zufa. Mutane suka kalle shi suka ce yanzu duk wannan wahalar da ka sa kanka a ciki saboda loma ɗaya ta haramun da ka ci, wanda ba laifinka ba ne, laifin wanda ya kawo ne. Sai na Abubakar ya kalle su ya ce wallazi nafsi biyadihi law anna hadhihi luqma la takhruju illa bi ruhi la akhrajtuha. Yace da wannan loma ba za ta fito ba sai da raina, ya ce da zan fidda ita tare da ran nawa. Yace dan na ji masoyina, abun kaunata, uwata da ubana fansa ne a gare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullu lahamin nabata min suhuti fannaru aula bihi. Dukkan wani nama da ya tsiro a sanadiyyar cin abincin haramun, wannan naman wuta ce ta dace da shi. To ya aka kai bawan Allah, abincinka haramun, rigarka haram, garin da kake kwanciya da kuɗin haramun, motarka da kuɗin haram ka saya, gidan da kuɗin haram ka gina, matar da kuɗin haram ka yi toshi, sadaki da kuɗin haram, ɗauko amarya da haram, fantimoti da akwati mai taya da kuɗin haram, ta tare a haram, aka ci haram, aka hau gadon haram, aka je aka danna jima'i ba bismillah ba Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Ko kuma a ce ana so a haifi yaro mai albarka, ya za a haifi yaro mai albarka? Ai ba sai ya faɗa maka shaidan za a haifo ba. Shi yasa ake haifo mana yara. Wani yaron da ka kalle shi ka san idan za a yi taro muhimmi shaidan ne babban bako, guest of honor, bai samu daman zuwa ba, to wannan yaron in ya zo ba matsala, shaidan ya samu kyakkyawan wakilci, ya zama ably represented. Ya ku bayin Allah, tuba zuwa ga Allah tana ba ɗan adam darajoji masu yawa. Wasu darajoji tuba zuwa ga Allah take bai wa ɗan adam? Farko dai, in ka tuba ka koma zuwa ga Allah, Ubangiji yakan ji daɗi. A sanadiyan jin daɗin da ya yi, yakan gafarta maka, ya yafe maka, ya karɓe ka. Malamai sun yi saɓani da mutumin da da yake kafiri ya musulunta, da mutumin da da musulmi ne amma mai saɓon Allah ya tuba ya zama musulmi na ƙwarewa, ya fi cikin suwa Ubangiji ya fi murna da shi? Malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suka ce wannan wanda ya tuban Allah ya fi murna da shi fiye ma da wanda da kafiri ne ya musulunta. Dan wancan da bai san Allah ba ne, yanzu ya san wa? Ya san Allah. Shi kuma wannan ya san Allah amma baya tsoron Allah, yanzu kuma ya dawo mai me? Ya dawo mai tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa Allah yana murna da ɗaya daga cikin ku idan ya tuba fiye da mutumin da ya hau raƙuminsa yana tafiya cikin sahara, abincinsa na kan raƙumin, raƙumin ta yi tutsu ta jefar da shi ta gudu da abincinsa a kai. Gashi a sahara, gaba yashi, baya yashi, ba inda zai sa kansa. Ya samu wata 'yar bishiya mara ganye ya kwanta ƙarƙashinta, yana jiran mala'ikan mutuwa ya zo a tafi da shi. Duk sharuɗan ya mutu sun cika, da shuruɗul sihati na mutuwa, da shuruɗul kamali na mutuwa, da shuruɗul qabul, duk wani sharaɗin mutuwa ya cika. Yanzu kawai abin da yake jira ya ga ta ina mala'ikan mutuwa zai bullo. Yana kwance sai bacci ya kwashe shi. Farkawar da zai yi sai ya ga raƙumin nan nasa ya dawo ya tsaya a gabansa da abincinsa da kayansa da komai a kai. Wannan mutumin ya ji farin cikin da bai taɓa ji ba. Saboda murna da ya zabura ya kama akalan raƙumin sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Allah, kai ne bawa na, ni kuma ni ne Ubangijinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhta min shiddatil fara, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To wannan farin ciki da ya sa wannan bawa har yayi irin wannan ɓanɓarma bai kai farin cikin da Ubangiji yake da bawa inda yana saba masa ya tuba ya koma zuwa ga Allah ba. Wannan ne yasa idan ka tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya, automatic sai Allah madaukin sarki ya gafarta maka. Me yasa? Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah.
سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa inni lagaffarun liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Afala yatubuna ila Allahi?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه؟ والله غفور رحيم.
Man amila su'an bi jahalatin.
من عمل سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأن الله
Fa anna Allaha ghafurur rahim. Allah madaukin sarki yana bayyana muku, ya ku bayin Allah. Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba. Lalle ni mai yawan gafara ne ga duk wanda ya dawo zuwa gare ni, inji Allah. Ga duk wanda ya tuba ya koma zuwa gare ni, inji Allah. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana, sannan ya yi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, sun mahatada, sannan ya nemi shiriya. Allah madaukin sarki ya ce irin wannan a shirye nake in gafarta mashi. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafarar Allah. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafarar Allah. Lalle Allah madaukin sarki mai gafara ne mai jin kai. Sai da Aliyu radiyallahu anhu yake cewa ina mamakin mutumin da zai halaka ga hanyar tsira a gabansa. Aka ce me hanyar tsirar? Yace at-taubatu wal istighfar, tuba da istighfari. Ga wannan amma a ganka jahannama, inji Sayyidina Aliyu, ya ce yana mamaki a ganka charko charko a tsakiyar wutar jahannama, ga ƙofar tuba da ƙofar istighfari Allah madaukin sarki ya buɗe maka. Sayyidina Aliyu ya ce wannan abun mamaki ne. Sayyidina Umar dan Khattab yake cewa ijlisu ila tawabin fa innahum araqu afidatan, ya ce ku rinka zama tare da masu yawan tuba saboda sun fi kowa taushin zuciya. Lokaci ɗaya zuciyarsu za ta koma zuwa ga Allah, kaga suna kuka saboda suna neman gafarar zunubinsu. Ɗaya daga cikin ku yanzu sai ya aikata laifi, laifin da da cikin magabata ne ɗaya daga cikinsu ya aikata, bai iya bacci, bai iya cin abinci, bai iya shan ruwa, bai iya kwanciyar hankali saboda tunanin wannan laifi da ya aikata. Amma mu a halin yanzu saboda narkewar zuciya, mutum sai ya aikata ninkin ba ninkin wannan. Wai mutum ne fito yana cewa wai talaucin da jama'a ke fama da shi murna yake. Aka ce saboda me? Yace to shi mazinaci ne kuma baya zina da karuwa sai mata aure, kar ya ɗau cutar kanjamau. To idan ba a talauci ya za a yi mata aure bala'i zai tasa ta gaba har ta fito ta zina? Wai shi zinan ma wai sai da mata aure yake zinar da mata aure. Ya ku bayin Allah, yaya za a yi ga ƙofar tuba Allah madaukin sarki ya buɗe? Akwai wanda ya san da zai mutu da yake cewa ba matsala nan gaba zan tuba? Yaushe ka san mutuwa za ta same ka? Ba ku ganin irin mutuwar da ake a halin yanzu? A rabu da mutum lokaci ɗaya lokaci ɗaya ya mutu. Wannan kaɗai ba wa'azi ba ne. Akwai bawan Allah da ya yi wanka ya sa kyakkyawar rigarsa zai fita kasuwa, ya ce matar ta miƙo masa ruwa zai sha. Ta buɗe fridge ta ɗauko robar ruwa, ta ɗauko kofi na glass ta zuba, ta miƙo, ta ce Alhaji gashi. Ta ji shiru. Alhaji gashi, shiru. Ta ce Alhaji ko bacci ne kwashe ka? Da ta kama ta girgiza sai ya faɗi kwanci. Ashe har mala'ikan mutuwa ya gama operation bata sani ba. Rannan wani ɗan uwa na ce masa Yahaya daga Kaduna ya kira ni a waya, ya ce malam mun ga wani abun ban mamaki. Na ce me ya faru? Ya ce muna zaune a teburin mai shayi, wani bawan Allah ya zo aka haɗa masa shayi, aka gasa masa kwai da biredi, ya ɓantari biredin ya sa baki ya tattauna, kamin ya ɗauko kofin shayin ya sha aka zare masa rai, sai a wankan gawa aka kwakwale biredin da ke cikin baki shi. Irin yadda mutane suke rayuwa kenan. Yaushe mutane suna cikin irin wannan rayuwa, yau an ɗauki wancan, gobe an ɗauki wancan, wai kuma kai kana jin babu matsala. Kai yanzu tunda kana samun kuɗi yanzu zaka sa shegantaka a gaba, yanzu zaka sa fitsara a gaba ka aikata abin da ka ga dama. Allah mun yi sa'a ubangijin namu mai tausayi ne, mun yi sa'a ubangijin namu mai jin kai ne, a shirye yake karɓe mu, sai dai idan mu ba mu shirya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu wani ɗan ta'adda shi kaɗai sai da ya kashe mutum 99. Rannan kuma tsoron Allah sai ya zo mashi, sai ce a nuna mashi malami ya tuba. Sai aka yi rashin sa'a, sai aka nuna mashi wani mai ƙoƙarin ibada amma ba malami ba ne.
Me ke tafe da kai? Ya ce ka gani na ɗan ta'adda ne, mutum 99 na kashi, kuma yanzu ina so in tuba, Allah zai karɓe ni? Wannan mai ƙoƙari ba da ya kalle shi ya ce baka da hankali, ka kashe mutum 99 Allah ya yafe maka, to su ya za yi da su? Ya ce kenan Allah ba zai yafe mu mai jan za ka shirya tafiya jahannama kawai ka shirya. Allah ya yafe maka 99 ka ce ba. Ya ce to tun da Allah ba zai yafe min, bari in ci gaba da aiki. Sai sa takobi ya sa da kan malami. Bahaushe ya ce ƙaramin sani shi ba kukumi bai zama masa, ajali ya zama masa. Shi ƙaramin sani wata ran ajali yake zama shi. Bayan ya tafi kuma sai tsoron Allah ya sake dawo masa da ya ji dai har yanzu yana so ya tuba. Sai ce yana so a sake haɗa shi da wani malami. Yanzu an yi sa'a sai aka haɗa shi da malami na gaske. Ya ce ka gani nan ɗan ta'adda ne, mutum 100 na kashi, Allah zai iya gafarta mun? Malam ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce mutum 100 da ka kashe menene an kwatanta su da rahamar Allah? Ka san girman faɗin rahamar Allah kuwa? Maza gaggauta tuba. Nan take wannan bawan Allah ya tuba. Sai ce to ka bar garin nan ka koma zuwa gari kaza, nan garin yan banza sun yawa za su mai da kai ruwa, amma wancan garin garin mutanen kirki ne, idan ka koma to watakila tubar ka ta ɗore. Da wannan ne malamai suka ce idan ka tuba daga aikata laifi to ka samu abokan da da kuke aikata laifin da su, ka fita daga cikin group ɗin, ka canja abokai. In baka canja ba za su mai da kai ruwa. Wayanda kuke haɗuwa da su kuna zina sai ka tuba, in ka ci gaba da zama tare da su duran da aka zauna taɗin zinan za yi. Ya ce billahi lazi je na samu wata dakwalwa da na mata kiss sai da na tsotso wani zare-zare hakan nan. Sai ka ji ka fara lashe baki sai ka ce maye. In maka sa ba sai mai da ke ruwa. Idan haɗuwa kuke ku sata sai ka tuba, to fita daga cikin group ɗinsu, samu ƙwarai ka zauna tare da su. Kai taba sigari kake sha ka tuba, kar ka rinka zama da yan sigari. Wani zai shan taba sigari laifi ne mana, laifi ne, haramun. Ko an kawaya allazina yattabi'una rasulan nabiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم
Sannan full stop, full stop, full stop, full stop.
التي كانت عليهم.
Qur'ani ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Daga cikin aikin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yi, yana halatta mana at-tayyibat. Menene at-tayyib? Me at-tayyib? Abinda a baki akwai daɗi, a cikin jiki baya cutarwa, shine at-tayyib. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, Annabi yana haramta mana al-khaba'is. Menene al-khabis? Abinda a baki ba daɗi kuma yana cutarwa a jiki. Tsakaninku da Allah, ta ba sigari a ina ta fada? Tayyib ta fada ko al-khabis? To Qur'ani ya ce wa yuharrimu, wa yuharrim, yuhar, yuhar, yuhar. Ta zama haramun ko bata zama haramun ba? Kai baka karatu ne, wai kake cewa ina ka samu hujja ta ba haramun ne? Wai kai abin da kake jira saboda dakikanci, wai jira kake sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa mai filta wa mai zobe. Saboda kawai baka san nan alqur'ani ba. To idan ka tuba, abokan laifi fita daga cikinsu. Nan take karɓi wannan shawara ya kama hanya. Ashe ajali ya zo. Kamin ya kai garin, mala'ikan mutuwa ya zara ransa, gawa ta faɗi. Mala'ikun azaba masu ɗiba fasinjojin jahannama suka danno. Mala'ikun rahama masu ɗiba fasinjojin aljanna suka danno. Kowa ya ce nashi ne. Da rigima ta rigima, Annabi ya ce sai Allah ya turo wani mala'ika ya zama alƙali tsakaninsu.
Mala'ika ya ce ku masu kwasa fasinjojin jahannama, me yasa kuka ce fasinjan ku ne wannan? Suka ce lam ya'mal khairan qattu, a rayuwar shi bai taɓa yin alheri ba, banna kawai yake. Kufa masu kwasa fasinjojin aljanna, me yasa kuka ce fasinjan ku ne? Suka ce ja'a ila Allahi ta'iban, ya taho zuwa ga Allah yana mai tuba. Hujjar mu kawai kenan, bai taba aikata alkhairi ba wannan, daga sanda ya tuba an ja layi. Wannan mala'ika sai ya ce to a auna a ga da garin da ya baro garin mutanen banza da garin da zai je garin mutanen kirki, ina ya fi kusa da shi, inda ya fi kusa a haɗa shi da wayannan mutanen. Da aka auna sai aka samu ya fi kusa da garin mutanen kirki. Malamai suka ce a hakikanin abun ya fi kusa da garin mutanen banza, sai Allah ya sa ƙasar a daidai nan ta takure ta tauye, saboda Allah yana so a yi pushin ɗinsa ya fada aljanna. Wannan fa shine ubangijin. Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce na baro wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tafiya a cikin garin Madina. Ya ce sai na ga wata mata a tsaye, ina zuwa sai ta tare ni, ta ce ya kai Abu Huraira, na aikata zunubi, Allah zai iya gafarta mu? Ya ce me kika aikata? Ta ce zina na yi, na yi cikin shege, na haifi ɗan kuma na kashe shi. Ya ce ga laifin zina, ga laifin cikin shege, ga laifin kashe jariri, ke magana Allah ya gafarta miki? Ya ce ake kan ai halakti wa halakti, ke kan kin sisi condemn, an gama. Ya ce yana faɗa mata wannan magana da ta yi wata da ta ja wani goron numfashi sai ta shiɗe ta faɗi ƙasa a sobe. Wannan faɗuwa da ta yi, Abu Hurairah ce sai tausayi ya kama ni, sai wani tunani ya zo mu, na ce ya kai Abu Hurairah, annabi yana da rai zaka ba da fatawa? Ya ce washe gari sai na dawo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullah, ga matar da na samu, ga tambayar da na mata, ga ansa da ta bani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya kai Abu Hurairah, ai kai ne ka halaka ka halakar, ba ita ce ta halaka ta halakar ba. Ina kake da ayar da Allah ya karanta mana ɗazuwa, inni la gafarun liman taba? Ina kake da wannan ayar? Abu Hurairah ya ce haka na fito ina gudu cikin garin Madina layi layi, ina ya ku bayin Allah, wa zai nuna min matar da na ansa wa fatawa jiya? Ina gudu a titi ina shela. Ya ce har sai da yara suka fara cewa ko Abu Hurairah ya haukace ne. Ya ce ban ci abinci ba, ban zauna ba, ban huta ba har dare. Da dare yayi na zagayo sai na sake cin karo da matar inda na haɗu da ita je da daddare. Ina ganin ta nace ya ke baiwar Allah, na je na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a shaida miki in kin tuba Allah zai karɓi tuban ke gafarta miki. Ya ce da na faɗa mata wannan magana, ya ce sai da ta kusa ta shiɗe saboda farin ciki. Ya ce bayan ta kama sai ta kalle ni, ta ce ya kai Abu Huraira, sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da na mallaka a duniya wata gona da aka bar mu ta dabino, na ba da ita sadaqatan lil masakin kafaratun lizunubi. Na ba da ita ta zama sadaka ga miskinai domin neman Allah maɗaukin sarki ya gafarta mu. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, na rutsa da wata mata a cikin lambu. Ya ce na rungume ta, na sumbance ta, ba abin da ban yi da ita ba, gaira ani lam ujami'uha, sai dai kawai ban yi jima'i da ita ba. Fa hal li min tauba ya Rasulallah, Allah zai gafarta mun, ina so in tuba. Manzon Allah sai shiru bai masa magana ba. Sai da aka daɗe aka samu lokaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mutumin nan yake? Sai ya ce gani. Ya ce albishirinka, Allah ya karɓi tubanka. Da kai muka yi sallah. Ya ce to Allah ya ce aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layl.
أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Innal hasanati.
إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Ya kai bawan Allah, kana da irin wannan ubangiji, dan me ba za ka tashi da dare kai wa Allah kuka ba? Dukkan mu nan kowa ya san laifin shi, kowa ya san me yake yi wa Allah. Ko akwai wani tsarkakakke ne a taron mu nan ba laifin da yake yi wa Allah? Kowa da irin laifinsa. Dan me ba za ka tashi yau da daddare ba kai wa Allah nafila, ka masa sujada, ka fashe wa Allah da kuka, ka ce ya Allah gani bawanka, ba inda zan je in samu gafara sai wajenka. Ya Allah na maka alƙawari ban karawa daga yau, ya Allah ka gafarta mu. Kaga Allah zai gafarta maka ko ba zai gafarta maka ba. Babbar darajar da bawa yake samu ta farko idan ya tuba zuwa ga Allah, Wato shine zai samu gafara a wajen Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu da Allah yake wa mutumin da ya tuba, idan kai irin wancan tuba da aka ce wa taubatan nasuha, ba gafarta maka kaɗai za a yi ba, Ubangiji ba zai barka ya zama ka bata lokaci ba. Buhu buhu na zunubi da ka tara, watakila ka tara wato zunubi Allah kaɗai san kilogram nawa. Wannan zunubi ne da ɓanna da kai wa Allah. Allah in ya ga tubarka ta tsarkaka ta yi kyau, sai ce to da bashi asara wayannan buhunan zunubai, mala'iku ku zazzage na zuban ku cika buhunan da lada a aje mashi.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Yayi dan gari.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To kai su.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Akwai mafita.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah madauki.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه
Yatubu ila Allah mataba. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Bayan Allah mai rahama a cikinsu akwai waɗanda ba sa haɗa Allah da wani abun bauta, ba sa shirka, ba sa bautar wani Allah, ba sa shirka. Allah ka raba mu da shirka. Shirka bala'i ce. Yanzu shirkan ma ta canja salo a Najeriya. Ka je Kano ka ji waƙoƙin kafirci, abubuwan da da muka faɗa aka ce ba haka bane, maganganun da muka yi aka ƙi a yadda. Yau tun daga sanda aka kashe Malam Ja'far, Allah yake tona wa matsiyata a ƙasar nan asiri. Jinin bayin Allah na bin shirka da bidi'a da munafurci, yanzu abun sai bayyana yake. Littafi ba suka rubuta, littafi kun san me a ciki? Kafirci da zalla a ciki. Cewa suke hayati Shehu Barhama, salati Shehu Barhama, mamati Shehu Barhama, ruku'i Shehu. Yanzu ba wani boye boye. Sujudi Shehu Barhama, waliyullahi Barhama. Wai sallarsa Shehu Barhama, shi sallarsa ba ta Allah ba ce, ta waye? Ta Shehu Barhama. Eh, wai wani ne Shehu Barhama. Azuminsa Shehu Barhama, rayuwarsa Shehu Barhama, mutuwar shi Shehu Barhama. Kai wannan akwai mushriki. Allah rama je ka suratul An'am dab da bakin boda.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
A hada da Barhama.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce qul ka fada musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati lalle sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duka na Allah ne ubangijin talikai. Zaka ce a hada da Barhama, Allah ya ce la sharika la. Ashe man fa'ala zalika fa huwa mushrik. Shine wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Idan ka aikata abinda aka anta gairul muslim, in dai ka saba wannan ka'ida da aka bayar, ka hada Allah da wani a cikin wayannan, ka zama arne original, not photostat copy. Da kafircinka da na Abu Lahabi da na Abu Jahil da na Utbatu bin Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a da Ummu Jamila da Condoleezza Rice da duk kafircin duk kafircin ku. To yanzu ma wata sabuwar waƙa ta sake fitowa da Allah ya kama su ma da Hausa suka yi, suka tabbatar Barhama shine Allahnsu. Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba kai, Shehu ba a haife ka ba, kai ka haifu ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kun ji Shehu Barhama. Kai ka zo na kafirci. Wai shehu ba haihuwar shi aka yi ba, kuma a ce ya haihu ƙarya ne.
Wai lam yalid wa lam yulad, ya ce kun ji Shehu Barhama. Shehu Barhama shine lam yalid wa lam yulad. Yace Shehu kai kadai na sani, ya ce tunda kai ka nuna ni duk abin da zani yau, Shehu kai ka sanya ni, tunda kai ka kagi zubin halittar jikina ni. Yace Shehu kai ka hura rai dan in gane kai ɗaya ne. Shi Shehu ne ya halicce shi, shi ya hura masa rai dan ya gane Shehu shi kadai ne. Kafircin yanzu karar ake yin shi, kafircin tsirara sai yake tafiya yanzu. Sai mai magana kawai shi kenan mutum ya taso da alkebba saba guga yana ana kafirta musulmi, matuƙar ba daina kafirta musulmi. Wai matuƙar ba daina kafirta musulmi ba za a zauna lafiya ba. Kar Allah sa a zauna lafiya. To ka zama arne. In mun ce ba musulmi, me amfani mun ce ba musulmi? Me ya amfanin mu yaudare ka a nan duniya mu ce kai musulmi ne? Sai kiyama ta tsaya, Allah ya ce arna ku tafi jahannama, kana zaune mala'ika zai ce ya kai kake zaune? Ka ce ai na ce la ilaha illallah. Mala'ika ce stand up. To me amfanin mu yaudare ka? Saboda me za mu yaudare ka mu bata wa kanmu lokaci? Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai bisa haƙi. Wanda ya kashe wani ayi me? A kashe shi. Wanda ya zina yana da aure ayi me? A kashe shi. Wanda ya ridda ya raba jama'a ayi me? A kashe shi. Wannan su ne dalilan da ake kashe musulmi a ka'ida addinin musulunci. Ku kalle yadda ake zubar da jinin bayin Allah. Yau jinin musulmi ya zama yana da tsada? Bai da tsada. Akan rigimar siyasa kawai. Kuna ji a nan Kano wai saboda siyasa aka samu wasu matasa aka tura su su kashe mutum har guda biyu. Wai duka abin da za a ba su naira 100,000, 30,000 aka ba su deposit, kuma suka je suka kashe mutanen. Akwai waɗanda an ba su kuɗi su je su kashe wani, wanda ya turo su har kusa da masallaci ya je nuna ya ce mai farin rigar nan, sannan ya juya. Kamin su iso wasu masu farin riga guda biyu sun zo sun jeru da wannan. Da suka zo saboda ɗan deposit da aka ba su sai suka ga ba za su iya dasu losing kuɗin ba, suka harbe wa'annan guda ukun gaba ɗayansu. Yanzu Najeriya ta koma kawai haka nan kawai da mutum yana jin haushinka kawai sai ya turo a zuwa kashe ka. Kullun jinin bayin Allah ake zubarwa, kullun cikin jinin musulmi ake kwarararwa, kullun ƙasa jika ta ake da jinin bayin Allah da ba su je ba su gani ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun, sannan ba sa yin zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wayannan, yalqa asama, ya fada su to na zunubi na bala'i inji Allah. Yudha'afu lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba ranar tashin alkiyama. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a ciki yana wulakantacce. Allah bai kulle ƙofa bai buɗe window ba, sai Allah ya ba da mafita, ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana ya imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Allah ya ce irin wa'annan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, munanan ayyukan sun Allah zai musanya musu ya ba su lada kyawawa a madadin munanan ayyukan da suka yi. Wani aiki sai Allah. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara, Allah ya kasance mai jin kai. Ya Allah ka sa muna ciki. Kai falala da daraja ta tuba da ke gaba shine tuba tana sa ƙaunar bawa ga Ubangiji. Kai ka so Allah ba abun mamaki ba ne, amma a ce Allah yana son ka, magana ta girmama. Banda Allah wa kake da shi? Shi kai kadai yake da kai da yawa, amma a cikin halittunsa ya zaɓe ka ya ce kai yana son ka. Wa yasalunaka anil mahid qul huwa aza.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Why?
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yasalunaka anil mahid, suna tambayan ka dangane da almahid. Wasu malamai suka ce almahid shine jinin da yake fitowa wa mata a ƙarshen wata, jini na al'ada. Wasu malamai suka ce a wurin da jinin yake fitowa, wurin da jinin yake fitowa a lokacin da jinin yake fitowa. Wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka dangane da haila. Sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu, huwa aza, ita haila ƙazanta ce.
Fatazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace wa mata, ku daina jima'i da su yayin da suke cikin jinin haila. Musulunci ya zo ya samu Yahudawa, idan mace tana haila ba ta kwana a gidan da take, saboda wai za ta jawo bala'i, sai a mata buka a bayan gari, can za ta ringa kwana sai jinin ya ɗauke. Ba zai kwana gida ɗaya da ita ba. Amma idan jinin ya ɗauke ta koma tsab, sai dare ya dare kuma sai ya lallabo ya ce da shi. Akwai adalci? Islam da ya zo ya ce a saduwa da ita ne kawai ba a yadda ka yi ba. Ya halatta ku kwana gida ɗaya, ya halatta ku kwana ɗaki ɗaya, ya halatta ku kwana kan gado ɗaya, ya halatta ku kwana kuna rungume da juna, ya halatta ta suturta tsakanin cibiyarta da gwiwarta. Idan ka rungume ta, an halatta maka ka ji daɗi da abin da ke sama da ita. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta ce annabi yana yin haka, amma sai dai ba zai kwanta tare ba, a jima'i tare da mace sanda take jinin haila. Shine qul huwa aza fatazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna, kar ku kusance su kwanciya ta aure hatta ya dahurna, sai sun yi tsarki. Wani tsarki ne a nan gurin? Shine jinin hailan ya ɗauke, tsarki na farko kenan. Fa iza tadaharna, idan suka yi wanka, shi wannan tsarki na biyu ba ɗaukewan jikin haila ba ne, shi kuma jinin ya ɗauke, sannan kuma yanzu ta yi wanka, wanka na me? Wanka na haila. To a wannan lokaci fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah madaukin sarki ya baku izini. Wani irin tsarki ake buƙata ta yi? Wasu daga cikin maluma suka ce idan ta yi tsarki na istinja'i ko ba ta yi wanka ba ana iya kwanciya da ita. Wasu suka ce idan ta yi alwala ko ba ta yi wanka ba ana iya kwanciya da ita. Wasu suka ce dole sai ta yi wanka. Maganan dole sai ta yi wanka ita ce magana da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya rinjayar. Ya ce domin karin da aka yi magana a kansa a baya babban kari ne, to duhur da biyo bayan wannan dole ya zama babban tsarki na wanka, kamar yadda Allah ya ce wa in kuntum junuban faddaharu, idan kuna da janaba to ku yi tsarki. Tunda janaba babban kari ne, dan ka je ka ban daki ka yi istinja'i wannan babban kari bai ɗauke ba. Dan ka yi alwala karin yana nan tare da kai bai ɗauke ba. Dole sai ka yi me? Sai ka yi wanka, babban tsarki, saboda kawai da babban kari. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa iza tadaharna, ai idan suka yi wanka to a lokacin fa'atuhunna, ku zo musu min haisu amarakumullah, ta inda Allah madaukin sarki ya amince muku, ku zo musu ta gaba ba ku zo musu ta dubura ba. Yan Shi'a su ne suka halatta a rinka yin luwaɗi da mace, suka ce kuma wai Annabi Ludu wai shine wanda ya fara sunnantar da wannan sunnar. Daga nan suka ɗauko ta suke ci gaba da ɗabbakawa. Sun yi wa Annabi Ludu sharri. Annabi Ludu ba abin da ya karantar ba kenan. Amma an yadda maka ka kwanta da ita ne ta inda Allah maɗaukin sarki ya amince. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah yuhibbu tawwabin, yana son masu yawan tuba zuwa gare shi. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, sannan Allah yana son masu tsarkaka. Allahumma ja'alna minal mutatahhirin. Malamai suka ce daga cikin daraja da falala da tuba zuwa ga Allah take da shi, ko dan wannan ma ya kamata ka tuba, shine takan baka garaɓasa ka samu soyayyar Allah. Ko kalli mutumin da ya zama dan gaban goshin gwamna yadda ake kallon shi, hawar dan ƙwarya ƙwaryan gwamna yake zama, shi ma ana masa fadanci a gida, ko ba haka ba? Har ka ji ana kafi gwamna, wai saboda me? Gwamna yana son shi, ko gwamnan da bai da tabbas, ko yana da tabbas? Bai da tabbas. Yana iya zama gwamna jiya, yau ba gwamna ba, kuma dan abin da zai iya bashin bai taka kara ya karya ba, bai iya raba shi da talauci. Gwamnoni nawa suka gama gwamna suka dawo tsiya tsiya ba su, suna kokuwa da masara, wata ran su kada ta, wata ran ta kada su, wata ran ai zubar gade. Gwamnoni nawa? Amma in ka samu soyayyar gwamna sai ka ji sabuwar duniya ta samu. Kai ko soyayyar ciyaman na local government, ko sai yanzu hakan suna ma sai dinga daga allon ka ba da shi ma honorable ne. To me kake tsammani da wanda ya samu soyayyar Allah? Akwai soyayya da ta kai soyayyar Allah? Ya ku bayin Allah, idan kuna son soyayyar Allah, idan kuna son soyayyar Allah, ku zama masu tuba, masu komawa zuwa ga Allah, masu neman gafarar Allah. Ya ku bayin Allah, daraja ta gaba da tuba zuwa ga Allah take bayarwa shine tana ba da alfalah. Me ake cewa alfalah? Shine rabauta duniya da lahira. A nan duniya zaka rayu cikin natsuwar hankali, baka da sisi amma ga ka cikin natsuwa. Wani gashi da kuɗi yana cikin bala'i da tashin hankali. Malam Buhari Lagos yana gaya mu wani talaka tun suna ƙanana abokin gwamna ne, daga ƙarshe shi wannan ya zama gwamna, ya zama babba. Ran nan ya sa aka masa hanya ya je ga gwamna. Gwamna ya gan shi, suna zaune a falon gwamna, sun fara taɗi, sai aka bugo gwamna waya. Kusan su ba su san tsada kati ba.
Sai dan bata lokaci yana waya, kan ya gama wayar shi wannan talaka bacci ya kwashe shi. Da ya gama za su ce magana sai ga bacci yake. Ya ce wane? Sai da ya taba shi tukuna ya firgigi ya buɗe ido. Ya ce ranka da yi haƙuri, ka san mu esin nan ba mu saba da ita ba. Sai ji gwamna yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kukan talakawa kun ji daɗin ku, kun ji daɗin ku talakawa, kun ji daɗin ku, kun more wa duniya. Ya ce ranka da ashe kuma manya kuna zolaya? Ya ce ban gane zolaya ba. Ya ce ni daban da abin da zan ce ka ce na ji daɗi. Ya ce wallahi ba zolaya ka nake ba, tsakanina da Ubangiji nake faɗa. Mamaki nake kai in gama waya habbaci ya kwashe ka. Wannan kujerar da nake zaune a kanta bala'in da ya kunno mun, ya ce wallahi ban bacci sai na yi overdose na ƙwaya ko amon allura bacci. Ya ce irin wannan baccin naka da ana bacci a aljanna, sai ce to sai Allah ya bani aljanna, tunda ba a bacci a aljanna ban saran da zan ƙara yin shi. Ko na sauka akan kujerar, bala'in rayuwa da zan fuskanta, wanda zai zo hau ya hau tone-tone, da ya kariyar da nake da ta tsarin mulki ta tuge, EFCC suna bin sawuna, CIPC da 'yan adawa da waɗanda da na ɓata wa rai su ce sai sun rama, da 'yan gulma da 'yan da 'yan da 'yan. Ya ce har abada ba nan da zan sake samun wannan bacci. Ya ce kalli waya nake bacci ya kwashe. Ya ce wallahi ku gode wa Allah talakawa. Wannan gwamna ya faɗi gaskiya. Sheikh Rabi'u Daura yana faɗa ma wani Alhaji bai da lafiya, ya je sun gaisa, ya ce Alhaji a kira likita ya duba ka mana. Ya ce Allah gafarta malam, na san ciwon, ba sai an kira likita ba. Ya ce menene? Ya ce Allah gafarta malam, ba wannan magana. Ya ce gaya min da Allah, in matsala addu'a ce mu maka addu'a. Ya ce wallahi kuɗi ne babu, kuɗi suka ƙare. Ya ce ban gane ba kuɗi ba. Ya ce manajan banki na ne ya turo min statement na account ɗina, da na kalla sai hankali na tashi, sai na ji zuciyata na bugawa, sai jikina ya ɗau ɗumi, sai kaina ya fara ciwo, shine sai na kwanta. Ya ce nawa ne? Ya ce ina biya 'yan basu sukan da ake bi na, abin da ya saura bai ta kara karya ba. Nawa ke da shi? Ya ce naira miliyan 5 ce kawai a ciki, miliyan. Mara mu da ce yanzu kana da miliyan 5 amma tsoron talauci ka kamu da rashin lafiya. A lokacin ma naira miliyan 5 ɗin kuɗi ce mai yawa, ta fi miliyan 50 ta yanzu daraja. Ya ce ka gani nan yanzu ka ɗauka ina da nawa? Ya ce to ya abun sirri ne, ala gafarta malam. Ya ce ina gaya ma za ka yi dace. Ya ce wallahi duniya abinda na mallaka naira 5,000, kuma ban da masara ban da shinkafa, kuma ita ma 5,000 ɗin da safe nake so in karɓo ta in kashe ta, kuma in dogara ga Allah, kuma babu abin da ya shalle ni, in sha bacci har da min shari. Idan kana yawan tuba zuwa ga Allah, idan Allah ya karɓe ka sai ya sama wani farin ciki da natsuwa a cikin zuciya. Zuciyarka sai ka ji wata natsuwa da kwanciyar hankali. Idan aka leka sai a ɗauka akwai kuɗin kuma babu. Yanzu kalli alaramman nan, ya za a ce maka in ya sanin cek na miliyan 10 cek ɗin zai bonsin ka yadda? Alaramman haka ne? Ba za ka yadda ba. Kuma godiya ga wa? Godiya ga Allah. Watakila yanzu kamin ya baro Kano sai da suka ta wallahi tallahi da hajiya akan naira 700. Amma kuma cikin natsuwa da walwala da kwanciyar hankali da murmushi da fara. Wannan shi ake cewa fala. Ka samu fala a duniya kenan. A lahira kuma fala a lahira kana isa kai hanyar da ake bi a tafi jahannama ma ba ka santa ba. Kana zuwa Allah zai ce wa mala'iku ga baƙona, wannan baƙona ne, wannan ina so ku masa rakiya, baƙona ne, ku raka shi zuwa aljanna. Yanzu gwamna ya kira ADC da protocol ya ce wannan baƙona ne, a tabbata an karrama shi, an bashi masaukin da ya dace. Ya kai ya tsammani wace irin rakiya za a mashi? To baƙon Allah, Allah ya ce wannan baƙona ne, in ji Allah a filin kiyama. Mala'iku kuma sarakiya. Irin wa'annan baƙin na Allah a ranar tashin alkiyama akan abun hawa za a kai su aljanna, ba da kafa za su taka ba. Yadda ka san amarya ba ta zuwa ɗakin miji da ƙafa, sai akan me? Abun hawa. To kan abun hawa za a raka su zuwa aljanna. Wannan shine fala. Fala a ina? Fala a lahira. Idan kana so ka samu fala a lahira, zama mai tuba. Alaramma, je ka cikin suratul Nur, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
وقل للمؤمنات يغضضن من فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
وليضربن.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
ولا يبدين.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو إخوانهن.
أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن.
أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن.
Allahu akbar.
أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
To bannar da aka yi ta baya.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون
لعلكم تفلحون. Allah ya ce wa qul lil mu'minati, ka faɗa ga mu'mine mata ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaghdudna min absarihinna, su runtse daga idanuwansu. Me yasa aka ce min? Ba wai ta rufe ido kamar makauniya ba, wasu abubuwa ne ba a yadda ta kalla ba, shi yasa min din tab'idiyya ce. Shine ma'anan yaghdudna min absarihinna. Ba a yadda mace ta kura wa mijin da ba mijinta ido ba. Mata da kuke ganin su nan kallon mazan tsiya ne da su. Sai dai su mata suna da wayau. Ba yadda maza ke kallon mata haka mata ke kallon maza ba. Shi namiji wani sakare sakare ne, in ta zo wucewa ya kura mata ido sai ka ce mai. To su mata ba haka suke ba. Idan za ka kiliya da ita a hanya, tun daga nesa za ta kare ma kallo, da ta matso kusa sai ta sadda kai dunu dunu da munafurci ta wuce kan mata kalle. Kuma abin da zai baka mamaki, da za a yi fira da ita, da kalar rigarka, da kalar hularka, da tsagenka uku uku, da billanka a kumatu, da tabonka a gindin kunne, duk ta kalle gaba da. Amma kai ba za ka gane ta kalle ka ba. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, sannan su kiyaye farjojinsu su daina zina. Cikin Ramadan ɗin nan mun yi wa'azi a Yola a wata makarantar mata, muka yi magana irin wannan. Wata baiwar Allah ta aiko takarda, ta ce, "Malam, na halaka, ban sani ba ashe ina cikin musiba." Ta ce, "Ina da miji, na je waje na zina, na yo ciki, na zo na haifi ɗan a gida." Ta ce mai gidan nan nawa shi ke ta fama da cikin, ya kawo koda, ya kawo hanta, ya samo alayyahu, ya waye. Aka zo haihuwa, ya biya kuɗin asibiti, na haifi yaro, ya wa yaron kayan jariri, ya fatan baki, ya yi ragon suna. Yaron har ya girma, ya sa yaron a makaranta, bai san ba ɗan shi ba ne. Amma ni na san ba ɗan shi ba ne, ɗan zina ne.
Menene fatan baki?
Eh, mata in za a musu kauri, sai a samu fatar baki, sai a wani abu da ake cewa langabu. Duk mijin shi ya wannan, ya ɗauka ɗan shi ne, ashe ba ɗan shi ba ne. Ta ce to ya za ta yi? Kai, ba ta wani hisabin ma ka rasa ta ina za a faro shi. Muka ce ki tuba zuwa ga Allah, ki faɗa mashi gaskiya. Ba zaɓi, abin da za a yi kenan. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mata, kada ku bayyana da adanku sai dai abin da dama zai iya bayyana. Me dama zai iya bayyana? Wasu ka ce tafuka da fuska, wasu ka ce an kyakkyawa ce fuskar in ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jagira, ga jalebe. To haka wasa sai ga yan acaba suna karo wajen kallon ta. An samu matsala ko ba samu ba? Ta samu niƙabi ta rufe fuskar in kyakkyawa ce. To menene illa ma zahara minha? Malamai suka ce in ta samu atamfarta mai tsada ta sa super wax ko super holland ko aura ko exclusive ko tulis ko Swiss lace, Ta sheƙa ado, ta kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa. To ta samu wani ƙaton bunjume mai hijabi, ta bunjumo shi ta rufe wannan adon. To tana yi in tana tafiya, iska sai ta ɗaga wannan hijabin, sai wannan atamfarta mai tsada wacce ita ce adon sai ta bayyana. To illa ma zahara minha ne, Allah ya yafe mata. Shine wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Saboda me? Matukar mata na fita tsirara sai zina ta yi yawa. Matukar mata na yawo tsirara, duk garin da kaga mata sun cika yawo tsirara to an fi zina a garin. Shi namiji matuƙar mace na fitowa tsirara sai an samu matsala da shi, sai an samu matsala. Shi yasa Yahudawa suka mai da su tsirara, su ɓata al'umma, su koya wa jama'a zina, kuma su nemi kuɗi da su. Talla bature bai Yahuda yake da mace, sai ya samu wata kyakkyawa jajawur haka Allah ya halice ta, sai ya sa ta ɗan tube tsirara, sai ya ɗauke ta hoto, sai ya yi sabulunsa na cuwa-cuwa, sai ya manna hotonta, sai ce wai sabulun ne ta wanka da shi ta zama haka, kuma ƙarya yake. Ba haka ake yi ba? Su ko mata kawai a rinƙa rububi ana siya. Sai ya samu wata Allah yi ta da gashi mai yawa mai kyau, sai ya ɗan wani man gashin sa na cuwa-cuwa, sai ya bata kuɗi, sai ya ɗauke ta hoto, sai ya manna, sai ya ce ai wannan man gashin shi ta shafa. Da haka sai ya karɓe muku kuɗi, kuma ya turo bala'i. Shi yasa ko ta ina bala'i yanzu, komi da mata ake talla, har handset. Idan ka buga wa mutum waya baya nan, akwai murya ta kwamfuta da za a gaya maka baya nan ko handset ɗin a kulle yake. Muryar namiji ake sa ko muryar mace? Dan me ba za a sa muryar ƙato ba? Saudiya ba muryar maza ake sa ba, alarama? To dan me sai ya sa muryar? Sai an samu wata mace mai zaƙin murya. In ka buga sai ka ji an ce the number dial is not available at the moment. Shi yasa Allah ya ce mace a lulluɓe ta. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Kumur jam'u kimar. Giya ana ce mata khamru saboda tana rufe hankali. Abinda mata ke rufe kansu da shi ana ce masa kimar saboda yana rufe kan, yana lullubewa, duk daga madda ɗaya ka samu su. To ta sako shi ya zama ya lulluɓe gefenta gaba ɗaya. Wannan shine sutura ta musulunci. Idan mace za ta fita, kayan bai matse ta ba, eh? Bai matse jikinta ba, kuma yana da kauri ba shara-shara ba. Ku kalli ɗinkunan da 'ya'yan mu ke sawa a cikin gari, abin kunya, kuma a ce 'yar ahlus sunna ce. Ɗinkin yana nan na fitsara da shegantaka kamar rasa ta ina za a kamu. Wani ɗinkin sunan shi leƙa gaye. Leƙa gaye. Kusan leƙa gaye? Nan ƙirjin za a fafare a wani ƙaton wuya, rabin mamanta duk a waje ne. Da za ta duka maman nata gaba ɗaya zai bayyana. Saboda haka da ta fara dukawa sai ka ga gayu ana ƙasa, down and down and down. Kuma yar musulma ce. Wani ɗinkin sunan shi zura hannu masoyi. Wai zura hannu masoyi. Ita rigar za a yi ta armless, ko kuma hannun riga a fafare shi ya zama yana da faɗi sosai. In ta daga hannu da gashin hamatanta da rabin hantsa ta duk a waje. Idan ana fira da gaye, fira ta yi daɗi, ta yi daɗi, in ta tuntsire dariya sai ta ga hannu ta miƙa. Shi kuma ya san abin da yake nufi, sai ya miƙa hannu, sai ka ce goalkeeper zai kama ƙwallo.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Ana rama akwai show glass.
زينتهن.
Ka san show glass? Wani ɗinki sunan shi fitted. Fitted. Tela idan zai ɗinka wa mace fitted, duk jikinta sai ya gwada. Saboda ana so rigar ta bi jikinta kamar fenti aka mata. Duk wani lungu da saƙo da tudu da gangare da kwazazzabo da rami da ana so duka sai ya bayyana. Kuma ka samu fa tela in aka rashin sa ma har yana da gemu. Amma budurwa ta zo ta tsaya a gaban shi wai yana gwada ta. Ga wata igiya mai lambobi wai tape. Ko? Ga yaron sa a gefe da ɗan biro da ya takarda. Shi kuma ya ce to tsaya, sai ta tsaya sankankam, sai ya manna mata a wannan kafadar, sai ya jawo babban yatsan sai yana shafa kafadar ɗayan mutane, har sai ya dangana da nan, sai ya kalli yaron ya girgiza kai ya ce 17. Ba gane 17 ba. Ai ka zama ɗan wuta sau 17 ake nufi.
Shi kenan, shi kuma yaron sai ya rubuta, ya ce to, sai ya gwada bayanta. Haka zai biyo har saitin mazaunanta, ya girgiza kai, kalli yaron, ya ce 21. Sai ya ce ta juyo, ta juyo, ta daga hannayenta sama haka. Sai haka ya zura haka, ya rungumo ta, sai ka ce ya ba da sadaki. Wai zai gwada shan cikinta. Ita kuma tana ina so ya kama ni, ya tsuke ƙara ja tam tam. Kuma musulma ce. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Ya ku teloli, duk telan da ya yi wannan ɗinki ta fito waje, mutane suka ganta suka yi sha'awarta, yadda Allah ya tsine mata albarka, kai ma tela Allah ya tsine ma albarka. Ya kamata ku san da wannan. Teloli da dama sai sun je jahannama ranar tashin alkiyama, saboda sun ɗaure wa fasadi gindi. Nawa aka biya ka ka zama ɗan wuta? Ku ji tsoron Allah. Na'am, idan mata aure sai za ka yi wata mijinta kwalliya, wannan ba laifi ba ne. Amma budurwa ta sa ta fito kan hanya ba hijabi, ka sani kai ka ɗinka, ka shiga bala'i. Kuma duk yarinya da kala guda wajen gwada ta, ka shiga bala'i. Ai za mu haɗu da kai a lahira.
Allah ya mana gafara.
Allah ka ba mu ikon tuba. Ya ku teloli, ku ji tsoron Allah ku tuba. Ku ji tsoron Allah ku tuba ku gyara. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce illa li bu'ulatihinna, sai ga miji. Mace in ta sheƙa ado, an yadda miji ya zo ya ƙare mata kallo, ka ce tashi tsaye, ta tsaya tsakar ɗaki, daga kai sai ita sai Allah, ka zagaya ta kana kallo, ka kewaya, ka ƙura mata ido, ka baka saba wa Allah ba, lada za ka samu. Me za ka samu? Lada, ba zunubi. Saboda matar waye? Matarka ce. Amma wata ta sha ado ka kalla ba matarka ba, ka shiga bala'i. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Idan mace ta sha ado, babanta ya halatta ya ganta cikin kwalliya, dan ba zai sha'awar ta ba in ba fasiki ba ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko baban mijinta, in ta sha ado, baban mijinta dan ya ganta ba laifi ba ne, dan ba zai sha'awar ta ba in ba fasiki ba ne. Amma in fasiki ne, babu ruwan shi. Ai ba kuma ta mai kalmasasshiyar hula ba, ya sha murƙushe matar dan shi. Dan ya gaji da haƙuri, ya kai kara kotu, ya ce billahi lazi shi bai yadda ba. Ita kuma yarinya aka yi fira da ita matai, aka ce wai da gaske mai kalmasasshiyar hula na murƙushe ki? Ta ce and so what? Wai sai me? Ta ce ita ubanta ma ta ba zina da ita, balle baban miji. Dama ita kazama ce 100%. Aw aba'i bu'ulatihinna aw abana'ihinna, ko kuma ƴaƴansu. Idan mace ta sha ado, ya halatta ɗanta ya kalle ta domin ɗanta ne. Aw abana'i bu'ulatihinna, ɗan mijinta wanda ba ita ta haife shi ba, in ta sha ado ya halatta ya kalle ta, ba laifi ba ne. Aw ikiwanihinna, yayanta ko ƙaninta, in ta sha ado ya halatta ya kalle ta, ba laifi ba ne. Aw bani ikiwanihinna, ɗan yayanta ko ɗan ƙaninta ya halatta ya kalle ta in ta yi ado. Aw bani akawatihinna, ɗan yayarta ko ɗan ƙanwata ya halatta ya kalle ta in ta yi ado, amma ban da ƙanin shi ko yayan shi. Ƙaninta ko yayanta ya halatta ya ganta, ba ƙanin shi shi mijin ko yayan shi shi mijin ba. Da ƙaninka da inyamurin da ke Enugu wajen su gama ta ka tashi ado, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yadda ka san inyamurin da ke Enugu in ta sha ado bai halatta ya zo ya kalle ta ba, bai halatta ƙaninka ba in dai baligi ne, ba wani dalili. Tsare in ƙaninka ya kai balagagge na shiga ma gida, ta kame burki, ka ce kai ɗan Ladi ban gane ba, kana shiga min gida, ya aka yi? In ya ce to yaya ni ba ƙaninka ba ne, ka ce kai dakata, Allah bai yadda ba, ni ma ban yadda ba. In ka zo dakata waje kai sallama, ta sa hijabi kamin ka shiga kai magana da ita. Na ƙara shigowa na same ka kana magana da ita, samu faskare ka aje, ka ce zan karya ma kafar baya. Yo ɓanna na iya faruwa ko ba ta iya faruwa? Mala'ika ne shi? Ita mala'ikiya ce? To da wani dalili kai baka da hankali, baka san ya fi ka yarinta, ya fi ka kyau ba, kawai ka bar shi ya shiga cikin gida. Wani ma wai da matar yayansa suke cin abinci, a zauna tiri sita ana kallo, ana taɗi, ana dariya. In an yi abin dariya ya kalle ta ya ce anti ba ni biyar in baki gowa.
Wai ba ta yi. Wasan ƙanin miji haramun ne a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadukula ala nisa. Qalu ya rasulullah afara'aita alhamwa? Qala alhamul maut. Ka shaidin ku da shiga kan matan mutane, inji annabi. Aka ce kanin miji fa? Annabi ya ce mutuwa kenan. Ya ce shi ya fi hatsari, bala'i kenan. Ku taka mai birki. Mu ga Hausa har wasan kani kaga kato yana kokuwa da matan yayin shi. Ko har waƙa ake, wasan kanin miji akwai daɗi idan tana niƙa ya hau baya. Ya hau baya? Allah sa zai ya hau kanka ka hau bayan mata ta ka sha mamaki. Allah in baka one blow. A yayanta ko kaninta ya halatta ganta in ta sha ado. Ɗan yayanta ko ɗan ƙaninta ko ɗan yayanta ko ɗan ƙanwata. An gane karatu? Shine au bani ikiwanihinna au bani akawatihinna au nisa'ihinna. Mace musulma in kin sha ado ya halatta ta kalle ki, ba laifi ba ne. Aw ma malakat aymanuhunna, idan kina da bawa kin sha ado ya kalle ki ba laifi ba ne, dan a ka'ida ba za ki sha'awar bawanki ba, ba za ki sha'awar ba bawanki ba. Sai Allah ya ce aw tabi'ina gairi ulil irbati minar rijal. Tsoho dan raka mata anguwa wanda bai da sauran sha'awa, ya yi sisi kwandem, ya kai wata ƙofa a garin su alarama ka buga, to shi wannan ya halatta ya galle ta in ta sha ado. Amma malamai suka ce sharɗi ya zama baya magana batsa. In yana magana batsa duk tsufansa ko bai da buƙatar mace, haramun ne ya ganta in ta sha ado. Aw nifilil ladina lam yasaru ala auratin nisa. Yaro ƙarami da bai san al'auran mace ba shi ma ya halatta ya ganta. Dan shekara nawa? 15? 10? 9? 7? 3? Kai, kun tsananta da yawa. A saurara, a saurara. Malamai sun faɗi yadda ake ganewa. Yadda za a gane wannan yaron, ana iya bashi ya shiga gida duk sanda ya ga dama, ko in ya sallama ya dakata sai mata sun kimtsa. To yadda za a yi shine a aike shi cikin gidan, a ce kai shiga gidan nan, ya kai wani abu sai ya fito. Sai a ce kai mata nawa ka gani a gidan nan? Ya ce na ga mata biyu. Ce to ya suke? Ya ce ɗaya fara ce ɗaya baka. A ce bayan wannan fa? Ya ce eh, ɗaya doguwa ce ɗaya gajera, kuma ya faɗa daidai. A ce to bayan wannan fa? Ya ce ɗaya tana da jiki ɗaya siririya ce. Kai ya ƙara shiga gidan daga nan. Kun gane yadda ake ganewa? Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukfina min zinatihinna. Kada su rinka buga kafafunsu don a san abin da suka ɓoye na adansu. Larabawa da Indiyawa a al'adarsu suna sa munduwa a kafa mata, wani kacau-kacau da suke sakawa a kafa. Larabawa da Indiyawa suna yi shi. Da ranar Najeriya wani dan uwa yake cewa kabilar bare bare su ma suna yi, Jarawa ma suna yi a nan jihar Bauchi. To irin wannan kacau-kacau da suke sakawa, idan mace tana tafiya balarabiya ta sharo tana so a ganta, ta ga maza ba su lura da ita ba, sai ta rinka buga kafafunta, sai su rinka kacau-kacau. Namiji ya gane karan munduwa ne, sai ya wayo ga abin da ke faruwa. Yanzu kun ga ita ce ta yi drawing attention din shi, to ta saba wa Allah. Mu yanzu ba a sa wannan munduwar, mata suna amfani ne da high heel. Akwai wani dogon takalmi da suke sakawa. Idan mace ta iya tafiya da takalmi akan tile, wallahi in ba sunna ce ta ratsa ka overdose ba, dole sai ka waiwa ka kalle ta. Dole sai sunna ta ratsa ka sosai. Don in tana tafiya kan tile tana ba da step tana takawa, za ka rinka jin kwas kwas kwas. Ta jawo hankalinka ko bata jawo hankalinka ba? To ta saba wa Allah. Shine wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukfina min zinatihinna. Magana ta girma. Allah ya san akwai waɗanda suka aikata haka kamin su ji wannan wa'azi. Sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku masu imani. La'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo, ku samu alfala. Shi yasa malamai suka ce tuba ita ce take ba da fala.
La'allan nan malamai suka ce litta'lil, in dai kuka tuba to za ku zama cikin muflihin, za ku samu alfala a duniya, za ku yi rayuwa mai kyau, a lahira ku zama bakin Allah, ku tafi aljanna. Ya ku bayan Allah, ana nuna man lokaci yayi. Tuba alama ce daga siffar musulunci. Tuba alama ce daga siffar imani. Ko ba za mu fassara ba Alaramma? Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Wa hamluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Hatta.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
Inni tubtu.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Alaramma, tuba siffa ce ta imani. At-ta'ibuna al-abiduna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Sai Allah ya ce
وبشر المؤمنين.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai musu in sun tuba sun yi istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Me Allah zai kara musu da shi?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu in sun yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu?
هديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Wannan aure Allah ya kara masa albarka. Malaman da ke karantarwa a wannan masallaci, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka kara wa rayuwarsu albarka. Na ga manya-manya malaman mu sun shigo, su Sheikh Imam Aliyu Bunza, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kebbi, akar maka Allah, muna maka maraba, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Da sauran yan uwa da suka shigo wannan wuri, wasu daga Plateau, wasu daga wurare, Allah ka sa aljanna ta zama koman mu gaba ɗaya, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, kaɗe mana dukkan sharri, ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka biya mana dukkan bukatun alheri da muke roƙonka, bukatun alherin da bamu roƙa ba ka haramta mana, sharrin da muke neman tsarin ka ya Allah ka tsare mu, wanda bamu nemi tsare ba ya Allah ka same mu da shi. Allah ka yi mana albarka, ka wa iyalinmu albarka, ka wa zurriyar mu albarka, ka ba mu ilimi mai amfani, ka amfanar da mu da al'umma abin da ka ba mu. Ya Ubangiji Allah, ka biya bukatunmu duka, ka san bukatunmu, kana da abin biyan bukatunmu kuma ba ka da ruwa. Ya Ubangiji Allah, ka biya buƙatar kowa a gurin nan, da wayanda ma ba su samu damar zuwa ba suna da buƙata musulmi, Allah ka biya musu. Ya Ubangijin halitta, Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ka kaɗe mana fitintinin da suke faruwa, laifuffukan da saboda su ne ka jarrabe mu da halin da muke ciki, ya Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji, muna da zunubai masu yawa, ba mu san yawansu ba, amma ka san yawansu ya Allah, kuma rahamaka ta yawalaci dukkan zunubanmu. Ya Allah, muna tawassuli da Alkur'ani da wannan karatu da aka yi, ya Allah ka gafarta mana zunuban mu duka, ka gafarta mana, ka yafe mana. اللهم يا مؤنس كل وحيد.
ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. كن لنا جارا من شر ما نعلم ومن شر ما لا نعلم. هم أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم، كن لنا جارا من شر ما نعلم ومن شر ما لا نعلم. أتباعهم أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطاه. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، علانيته وسره، خطأه وعمده، ما استغفرناك منه وما لم نستغفر، وأن تقضي حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء من المسلمين، ومن له حق علينا أن ندعو له يا رب العالمين. وأن تجعل بلادنا قاطبة آمنة مطمئنة مثمرة متحدة وسائر بلاد المسلمين. وأن تغفر لنا ولوالدنا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وأن تصلي على نبينا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه وتسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب